Wa'ansu lokutan zaka ga idan ka buɗe waƙa, zaka riƙa ganin hoto a jikin waƙai, ko kuma kawai ka shiga irin cikin music application ɗinka na music, kana buɗe waƙa sai ka rinka ganin hoton wani mutum a ciki. Su kai kuma wannan abin yana bakanta maka rai, baka son ka rinka ganin shi. Oke, su koya maku yacce za ku saka hoto a cikin music. Ok, mu tafi cikin bidiyon. Ya kamata ka fara yi idan kana so ka saka, kamar yanzu misali a ce bari in samu wata waƙa can daban. So bari in taho cikin music. So bari in taho cikin wata waƙa. So bari in saka wannan muga. So yanzu nan gaba ɗayan su ba su da hoto a cikin su. So yanzu in ina so in saka masu hoto ko kuma in yi cire wani hoto in saka wani sabon hoto fa, ya zan yi? So ka fara downloading ɗin wannan software, za ka ganta MP3 Tag, ko ka je kasuwa a tura maka ita. Kun ganta na MP3 Tag, ko kuma aje maku link ɗin downloading ɗin a description. So da kun yi downloading ɗinta, sai ku extracting ɗinta. Yanzu bari mu double click sai mu extracting ɗinta. Ok, bari mu saka open muga. Always use this file to this app. So bari ya buɗe muga. So idan ta buɗe, sai bari mu ɗauko ta, mai dragging ɗinta, sai mu taho nan sai mu extracting ɗinta a nan wajen. So yanzu nan ne extracting ɗinta, bari in yi closing nan. So bari in buɗe ta nan, za ka yi double click a kai sai ka install ɗinta. So dole sai ka install ɗinta. Ok, bari mu saka next, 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 next. Ok, so gashi nan tana extracting, ba wani nauyi ke gare ta ba, duka 3 MB ce. So bari mu saka next, finish. So yanzu nan ta gama. Ok, so yanzu bari mu buɗe ta ku gani. Kun ganta na MP3 Tag, ga ta nan, kun gani? So bari mu saka always keep, bari mu sa yes. So bari mu buɗe ta. So kun ga ta nan na buɗe. Ok, so idan ta buɗe maka, za ka iya ɗauko waƙar da kake so ka sama hoto. Kamar yanzu misali a ce wannan folder gaba ɗaya, ga ta nan ta haka, za ka iya ɗauko ta ka sa ta nan gaba ɗaya. Kun fahimta? To ga ta na sa ta gaba ɗaya nan. So gaba ɗaya abubuwan da ke cikin wannan folder, kun ga na ɗauko su gaba ɗaya, na kawo su nan na saka su. So yanzu idan na buɗe nan, za ku ga duk su ne nan, kun gani? So za ka selecting ɗin su duka, ko ka saka Control A ka selecting ɗin su all. So za ka iya duka ba su title, ka canza masu wannan title ɗin, in turo waye waye in kana buƙata. In ko baka buƙata, za ka yi selecting ɗin su nan, sai ka taɓa kan wannan, kun gani haka, sai ka samu hoton da kake so ka ɗora masu. So yanzu bari in ɗauko wani hoton ku gani. Ok, so yanzu ina so in saka wannan hoton haka inside. So gashi nan na saka. So yanzu nan ne selecting ɗin su all. Oh, eh, ga su nan, bari in selecting ɗin su all tukunna. Sai ka selecting ɗin su all, sai ka zo sai ka saka shi. So kana saka shi, me za ka yi? So ka diba nan sama ka gani, akwai save, kun gani? Sai ka danna kan save. So kun gani, gashi nan yanzu duk yana saving. So yanzu nan duka na saka su, kun gani? So yanzu ko fitowa ne, na taho cikin music, na taho cikin folder nan ta haka. So kun ga yanzu duk sun ɗoru, kun gani? Kun gani? So ko da a ce akwai wani hoto a cikin already, so na yi removing ɗin shi. Yanzu bari in sa MP3 Tag ɗin nan ku gani. Yanzu kun ga nan ai duk suna da hoto ko? So bari ku gani, 17 files ɗin duk suna da hoto ko? So in za ka yi removing ɗin su duka, za ka yi select all, sai ka taho sai ka danna remove, ko ka sa, ai gashi nan, ko ka sa delete all, za ka iya deleting ɗin su all. Ok, so yanzu nan da na sa select all, kun ga duk suna da wannan hoto ɗin. So yanzu bari in ɗauko wani hoto ku gani can daban shi ma. So bari in ɗauko wannan ko kuma wannan, sai bari in saka wannan ku gani. So yanzu bari in yi save, kun gani? So za ka iya removing ɗin asalin hoton in baka son dukansu suna, in baka so ka sa musu hoto, za ka iya remove ɗin su all. Yanzu bari in save ku gani. So yanzu gashi nan na yi save. So yanzu nan duka hoton ya canja. Idan na taho cikin music, na taho cikin nan, so yanzu nan zan ga duka sun canja. Oh, shine muka sa? A'a, wannan kamar shine na farko ɗin. Bari in yi Control A in sa, sai in sa remove tag. So bari in yi removing ɗin duk wannan hotunan da ke akai da sauransu. So yanzu na yi removing ɗin hoton. So yanzu za ka iya sake adding ɗin wani hoto, sorry. So kun ga yanzu duka ba su da hoto ko? Bari in yi baya ku gani. Kun ga duka yanzu ba su da hoto. So yanzu nan duk wani hoto da ke jikinsu, ko kuma a ce wannan music ɗin tana da hoto, duka na removing ɗin shi. So za ka iya selecting kamar irin haka guda kamar biyar haka, sai ka ɗauko hoton sai ka ɗora a nan. Za kuma ka iya sa Control A ka selecting ɗin su duka. So yanzu bari in ɗauko wannan hoto ɗin sai in saka shi a nan. So yanzu bari in yi saving ɗin tag ɗin. Bari ku gani. Yanzu na gashi nan ina saving. Ok, yanzu na yi saving ɗin su. So yanzu bari in taho cikin music ɗin ku gani.
So yanzu za ku dukkan su sun caccanja. Kun gani, duka hoton ya canja. So za ka iya ba su title, za ka iya ba su shekarar da aka yi su. Wannan kamar kai hacking ɗin waƙa ne, kun fahimta? Kamar kai hacking ɗin music ne. Za ka iya ba su nan duka title, duka title ɗin sai canza, waye waye da sauransu. Za ka iya removing ɗin title ɗin da sauransu. Nan da ka taho nan, wannan shine remove tag. Kana taɓa kan shi ka saka yes, so duk wani hoto da wani tagging da aka yi, kun gani nan, komai ya yi removing. Okay, so haka ake aiki da wannan remove tag ɗin, ana sa hoto da dai sauransu. Okay, so duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri na muku. Taimaka kuma na subscribe domin sa.